Hukumar da take kula da baƙin haure a ƙasar Libya ta fitar da wata sanarwa a yau, inda ta bayyana cewa ita fa tsakaninta da Allah samsam wannan kamen da take na baƙaƙen fata ba wani abu ba ne wanda yake da alaƙa da siyasa. Ta ce aiki ne wanda suka shirya suka tsara tsakanin gabaki ɗaya hukumomin ƙasar. Daga ƙarshe suka fitar da yarjejeniya akan cewa za su yi aiki ne tsakaninsu da Allah domin tsabtace ƙasarsu gabaki ɗaya. Suka ce sun yi alƙawari ba za su ci mutuncin wani ɗan adam ba, za su kare haƙƙin duk wani ɗan adam a matsayin shi na mutum. Suka ce musamman ma suna amfani da dokoki wanda musulmai ya tanada wanda za su kare haƙƙin kan ɗan haƙƙin bil'adama da kuma yanda za a kare lafiyarsu da dukiyoyinsu, za a kama su kame na bisa ƙa'ida. Suka ce ba shakka akwai bara gurbi daga cikin ma'aikatan wanda suke irin abubuwan da bai kamata ba, wanda suke iya keta haƙƙin ɗan adam, wanda za a kama wasu a ringa dukan su ko kuma za a ringa iske wasu a gidajensu, alhalin a kama su salin alin sai a watsa musu kayayyaki ko kuma a kama su a amshe musu wasu ababe wanda suka mallaka irin kuɗaɗe da saluloli ko kuma ma wasu abu makamantan haka. Suka ce daga bisani kuma lokacin da suka kama mutane sun yi alƙawarin za su ba mutane kulawa ta musamman har lokacin da za su damƙa su ga wanda ya kamata a damƙa su, wato kan hukumomin ƙasarsu. Suka ce wasu za su ringa ma al'amarin kallo ta wata fuska ta daban, irin kamar wai siyasa ce ko kuma wasu ƙasashe ne suka ba su umarni ko kuma suka ba su kuɗi akan su daƙile wannan abubuwan. Suka ce tsakaninsu da Allah wannan abun kwata-kwata bai yi alaƙa da wannan abun. Suka ce abu na farko sun fuskanci yadda ƙasarsu take koma baya, yadda ake kama abincin, yadda ake ƙwace arzikin ƙasarsu kamar daga kuɗi ko kuma abinci na cikin ƙasar tasu. Suka ce ake kwasa ake shiga wasu ƙasashe maƙwabta. Suka ce to hakan ya sanya suke ganin ana mayar da tattalin arzikinsu baya. Suka ce su kuma a yau babu abin da suka ƙi jini kamar su ga ƙoƙarin da gwamnatin su take yi na ƙoƙarin da gwamnatocin ƙasar suke yi na ganin sun wadata 'yan ƙasar su da abinci da kuma tsaron lafiyarsu da wasu abubuwa makamantan haka. Suka ce ba za su lamunci ba yanda suke ta ƙoƙari akan abun, amma suna gani abin samsam ya ƙi samuwa, sun kasa samun daidaito akan al'amarin da suke wata kam na wadata 'yan ƙasar su da abinci da kuma samar ma 'yan ƙasar su da ayyukan yi. Sai dai a ɓangare guda wasu suna gani samsam wannan abin nasu ba haka ba ne, abin da suka yi bayani sam ko kusan haka hakan ba ta faruwa, domin ana cin mutuncin mutanen da ba su ji ba su gani ba. Haka zalika idan suka ce tattalin arzikinsu yana ja baya, to yawanci wanda suke zaune a ƙasar ayyuka ne suke, ayyukan ƙarfi suke yi, musamman ma irin ayyukan da 'yan ƙasar irin larabawan ƙasar sam ba su irin wannan ayyukan. Hakan ya sanya ake gani to wannan abin nasu ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba, domin duk lokacin da aka wayi gari aka ce masu aikin ƙarfi a cikin ƙasa an kame su an mayar da su ƙasa, to za a samu abin da ba su so ya faru shi zai faru, wata kam tattalin arzikin zai yi matuƙar rushewa. Duk lokacin da kuma aka ce ƙasa ma'aikata sun yi ƙaramci ko kuma masu aiki a cikin ƙasar babu su, to kenan hakan zai zamanto cewa samsam ayyukan da ake a cikin ƙasar baya yiwuwa ko kuma abubuwan da ake yi sam an kasa yin shi wanda aka saba yi na yau da kullum. Domin idan aka diba a ɓangare guda, yawanci ma'aikatan da suke ƙasar Libi yawancinsu baƙaƙen fata ne, watakan baƙin haure masu ƙoƙarin shiga ƙasar Turawa. A halin yanzu dai kamen ya zafafa, musamman ma a yau Juma'a, inda ake shiga har cikin gidaje ake kamo mutane, daga bisani kuma a je a kai su inda ake tara al'umma, kafin nan kuma a gani ya ne za a yi da su, ko za a tara su a jirage ne ko kuma motoci ne za su yi jigilar su zuwa cikin ƙasashensu, wanda ake kyautata zaton yawancinsu cikin ƙasar Nijar ne za a kai su. Za ku iya bayyana mana halin da kuke ciki idan kun kasance wanda suke zaune a cikin ƙasar Libya, kuma wani irin ƙalubale kuke fuskanta ta dalilin wannan kaman da ake yi? Insha Allahu mu kuma za mu isar da saƙon har zuwa lokacin da gwamnatin mu ta jamhuriyar Nijar za ta ɗauki mataki akan al'amarin domin diba yadda za a ɓullo ma kan al'amarin. Zandar TV Bentscat, mun gode da gudunmawar da kuke ba mu ta hanyar rarraba bidiyoyinmu zuwa wasu lunguna.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nijeriya maza da mata, muna muku gaisuwa da fata alheri, kuma muna kira ga Nijeriyan ku zan kai muna liking, kuna muna partagen bidiyo yanda muka jin ƙarfi kuma yanda bidiyo zai je nesa. Wannan kira na gare mu kahin gwamnatin CNSP mun ji da magana taron da za a yi na GB le 5 zuwa le 6. To muna kira ga 'yan Nijar, dan Allah dan Annabi ai muna partage wannan bidiyo ya zo gare su. Na farko dai muna kira saboda akwai 'yan ƙasa, 'yan uwanmu na mazamna Libi da ke cikin wata matsala a halin yanzu nan. Kwanan gabi suna cikin wani hali wanda ba mai daɗi ba ne. Muna kira gwamnatin CSP a diba waɗannan, a san ta hanyar da za a bi. Kada a dibi yadda suka shiga ƙasar Libi, kada a dibi cewa ba su shiga da yadda adadi a shiga ba. In an ce in gudu ya gudu ba a tallaba ɗan nono. Kusan cewa duk wanda kun haga ya bar ƙasa ta je wata ƙasa ba ta yadda daɗi ba ce. Da yawan mu neman abin da muka ci ne muka yi, neman abin da za mu ruwa mu ƙasashen gidajen mu asiri ne muka yi. To alhamdulillah, kuma Allah yana tuwa mana asiri.
Muna so gwamnatin CSP ta dibi waɗannan bayan Allah, wallahi a kwanakin suna cikin wani hali. Kayan a hito na sannan mu dawo cikin ƙasashen namu na AES, Burkina, Niger, Mali. Mu ma haka ne fa. Mu ma haka ne, Burkina, Niger, Mali, waɗannan ƙasashen uku, sai in ce yalla 'yan ƙasar da ke zama waɗannan ƙasashen uku kamar su sauran ƙasashe ma duka ganin wahala hanya. Wahala hanya mi nake nihi ba in mun san cewa akwai matsala ta tsaro, wannan mun san da shi. To muna nihin abin da gwamnatoci, abin da shugabannin waɗanda ke ga hanyoyin iko na ga hanya suke amsa. Wannan abin dibawa ne, muna so a diba muna wannan. Wannan shi ma abin dibawa ne wanda muke nema a diba gare shi. Alhamdulillah, kuma muna kira ga ranar da za a wannan taron, muna so population na Niger, na ƙasa gaba ɗaya, na Niamey, na da na gehe, muna so su ba gwamnati haɗin kai yadda taro zai yi shawa. Kun ga yadda aka yi na Burkina shekaran jiya ya wuce. 'Yan Burkina sun hito na ƙasa, na dabra da na cikin capital, sun hito sun yi taro, taro ya yi shawa. Sai kun ba da haɗin kai za a samu matsala, za a samu ciwo kan wajen matsalar tsaro a cikin ƙasar ma'aha. Ku sani cewa a wanga ɗan lokacin da ake makiya za su yi duk yadda za su yi su ga wannan taron an samu matsala a kan shi. To muna nema ga 'yan ƙasa ku ba gwamnatocinmu haɗin kai, ku ba polisai da jandarmomi waɗanda za a sawa cikin ƙasa tsaro, ku ba su haɗin kai. Idan kun ga wani abin da ba a yarda da shi ba, ku kiraya a gaya ma waɗanda ke sun kai zama kusa gare ku. Tsaro dole ba a yi polis ɗaya bai tsaro, jandarma ɗaya bai tsaro, gardi ɗaya ba wani wanda gwamnati iko wanda shi ɗaya ga tsaro. Dole sai an haɗa da population na ƙasa, su ne tsaro zai tabbata. Alhamdulillah, mun sani muna tare da, muna cooperation da ƙasa waɗanda ba mu jin tsoro. Dan an ce in ka ji bargo, in ka ji drone yana kuka, bai da komai ciki ne. Kar ku manta, mutane na sabotage ɗaya Rasha, ba su da arziki, ba su da menene. Alhamdulillah, in dai ba arziki akwai tsaro. Kun sani, kar mu dibi cewa wai har yanzu ana faɗin muna cooperation da Rasha, gashi kuma ana samun matsalolin tsaro. Shin dambu in yayi yawa bai jin mai, in ji shugabannin mu suka wuce. In dambu yayi yawa bai jin mai. To abin da muke so mu gane wannan wurin, yau ku dibi example guda za mu dibi. A lokacin da kowa ya ana kuga Amerikawa, Amerikawa, idan muka kori Amerikawa za su tartar Niger. Da Allah Ubangiji ya sa gwamnatin CNSP suna da strategy mai kyau, da suka ɗauko Rasha sai aka kai su kan ɗin da Amerikawa suke aka aji. Kamar yadda faɗa muku na da kaji drone yana kuka, to babu komai cikin shi ne. Kenan in an kai haka nan dole sai wani ya bar wuri ko. To waɗanda sun aika kamata su bar wuri sun ka bar wuri. To da haka shine nake nihi da in ka ji drone na kuka bai da komi. Rasha sun san abin da sun ka taka. Kuma alhamdulillah mun san da cewa cooperation da muka haɗa waɗannan ƙasashe uku da Rasha ba za mu ji tsoron wani abu ba. Muna goyon baya ga shugabanninmu. Muna ba shugabanninmu goyon. Muna son su ma shugabannin namu su bar mantuwa. Su bar mantuwa da le 26 juillet zuwa wata 3, wata 2 suka wuce. Muna son kar su mance da wannan lokacin. Su san yadda tsayin da ƴan ƙasa suka yi ruwa, suka yi tsaki akan su ga an ciwo kan wannan matsala, kuma Allah Ubangiji ya sa aka samu kan wannan matsalar. Yanzu dai muna tsammanin cewa komai ya fara zuwa daidai, tun daga kuna ta sinyan kwantarori da ƙasashe masu hannu da shuni. To haka muke buƙata mu ji Nijar ta dawo, duk wata ƙasa tana shawar Nijar, kowace ƙasa tana shawar ta zo ta yi cooperation da Nijar. Waɗanda ƙasa da muka nan muna ta jin tsoro, mu mun sani dole ne wannan, amma kada mu manta da cewa Faransa ta koma wajen Rasha na neman négociation da Rasha, ƙaƙa za a yi, ƙaƙana za ta yi, ta nuna ma Rasha cewa yanzu suna nema ga Rasha da Allah wannan strategy da gare su na ƙasa na Afirka da suka sa su zo su zamna da su, su diba su gani ƙaƙana za a yi a raba kowa hijiran wani abu. Rasha ta ce ita tsakaninta da ƙasashen Afirka, decision yadda ta ɗauka musu za ta yi shine za ta yi, ba ruwanta da wani minahici. To kun ga nan sai mu ce alhamdulillah, amma ba da yawa suke da labarin wannan negotiation da Faransa ta je tsakaninta da Rasha ba. Ana nan suna abubuwa ƙasa waɗanda mu bar jin wajen tsaye za su shiryo sojoji su dawo, kada mu ji wannan tsoro mu ce mu kace. A'a, wallahi muna nema ga shugabanninmu kada Allah Ubangiji ya kawo musu ranar da za su yi baya. Muna son koyaushe su yi gaba, muna bayan su yau, muna bayan su gobe, muna bayan su jibi.